Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji karon farko tun bayan ya yi murabus, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya magantu kan halin da Najeriya ke ciki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tun bayan murabus ɗin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya magantu kan halin da Najeriya ke ciki. Adamu ya bayyana gaskiya game da halin da Najeriya ke ciki, yana mai amincewa da irin wahalhalu da 'yan ƙasa ke fuskanta ƙarƙashin gwamnatin Tinubu. Yayin wata ganawa da manema labarai, Adamu ya ce ƙoƙarin da gwamnatin APC ke yi a hali yanzu bai kai yadda ake buƙata ba. A cewarsa, yanzu haka mafi kyan ƙoƙarin mu bai kai yadda ake buƙata ba, abin takaici mutane na cikin wahala kuma suna korafi sosai. Ya jaddada muhimmancin sauraron koken jama'a tare da roƙon 'yan Najeriya kada su cire tsammani daga shugabanni. Adamu ya bayyana irin rarrashin 'yan ƙasa da suke yi: "Muna tare da su a mataki da suke, muna sauraren su kuma muna roko kar su zargi shugabanci ba tare da la'akari da yanayi ba," in ji Adamu. Ya yi kira da a ringa yi wa shugabanni addu'a da kuma ba su goyon baya tare da neman haɗin kai da fahimta domin samun mafita mai ɗorewa. "Mun riga mun yi wa shugabanni addu'a, sun samu hanyar da ya dace wajen gudanar da tunani na gari da tsari mai kyau domin ɗaga darajar ƙasar nan. A wani hannu kuma ku ji gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yi martani ga wasu da ke danganta shi da barin jam'iyyar PDP. Gwamnan jihar Zamfara ya yi martanin ne yayin da wasu sagi daga cikin al'umman Zamfara ke zargin cewa ya bar PDP zai koma wata jam'iyya. Gwamnan ya ce, "Ni Dauda Lawan cikakken ɗan jam'iyyar PDP ne, don haka ku yi watsi da labarin karya cewa wai zan koma wata jam'iyya." Haka zalika gwamnan ya ce wannan wani salo ne na magauta kuma 'yan basaja domin su ɗauke hankalinmu daga ƙoƙarin da muke yi na ceto jihar Zamfara, kamar yadda ya bayyana a shafinsa na Facebook. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.